ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tattara mu a wannan wuri a kuma daidai wannan lokaci da muke ci gaba da karatu mu na tafsir kamar da muka saba a kowane lokaci makamancin wannan. Da izinin Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau muna Lahadi, 5 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Wannan shi ya dace da 22 ga watan biyu shekara ta 2026 a kalandar Turawa. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratu Yusuf. La'alla ka himma ya karanta mana abin zai karanta mana. Akwai tambayoyi a hannuna. Mai tambaya ta farko abin da yake cewa shine shi sabon aure ne, wata 2 da suka gabata. Wata 2, wata guda, to almuhimu dai wata 2 da suka gabata ko abin da ya kama da haka. Sai ke cewa wai yana yawan rungumar matarsa. Wani lokaci tun bayan asuba wai yana rungumanta har zuwa ƙarfe 12 na rana. Ya ce saboda haka wata rana wato mazi yana fito masa. To shi ne wai ke tambayan wai matsayin azuminsa. To duk da ya ce shi sabon aure ne, amma ba haka ya kamata lamarin ya kasance ba. Ko cikin azumi aka ɗaura maka aure, ai ya kamata ka san azumi kake yi. Ya kamata ka san azumi kake. Shi azumi wata ibada ce wacce idan mutum yana yin ta ba ya cin abinci, sannan ba zai sha abin sha ba, sannan ba zai yi wani abu da ya shafi sha'awa ta shi, wato sha'awarsa ta al'aurar shi ba. Azumi duka ya hana wannan. Ya zo cikin hadisin qudusi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ba da labarin abin da Allah ta'ala ya faɗi game da azumi, cewa dukkan aiki na ɗan adam nashi ne, ya ce sai kawai azumi. Allah ta'ala ya ce azumi nashi ne, kuma shi yake ba da sakamako don azumin da mutum yi. To shi ne a cikin wannan hadisi Allah ta'ala yake faɗin wasu daga cikin dalilan da ya sa azumi ya zama nashi ne. Ya ce shi mutum ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu li. Ya ce mutum yakan, a sakamakon azumi mutum yakan bar abincinsa, ya da'u ta'ama, saboda mutum ya ɗauki azumi a matsayin ibada sai ya bar cin abincinsa, wa sharabahu kuma ya bar abin da yake sha. Kuma duka wannan yana yin shi ne saboda Allah. Mutane suna ganin shi ko ba su ganin shi, ba zai ci ba, ba zai sha ba, saboda yana azumi.
Ashahidi sai ce wa shahawatahu, ko mutum yakan bar sha'awarsa, abin da ya shafi sha'awarsa ta jima'i da kusantar mace da wasa da ita da waye, duk yakan bar wannan. Allah ce li, saboda ni. To kaga wannan shi hukunta cewa da ka san ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha abin sha ba in kana azumi, to haka lamarin yake, ba za ka yi wani abin zai motsar da sha'awarka ba, ba za ka yi wani abin da zai motsar da sha'awarka ba. Saboda haka wannan kuskure ne, kuskure ne. Wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma yana faɗin alkhairi da muhimmancin azumi da abin da Allah ya tanada ga mai azumi, sai ce wa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, fa in shatamahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'im. Yace idan ranar da mutum, wato ɗaya daga cikin ku yake yin azumi ya kasance, wa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ranar azumin ɗayan ku ya kasance, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ce fala yarfus, kada yi wani abu wanda yake da alaka da mata. Arrafasu shine yin dukkan wani abu mai alaka da mace, tun daga saduwa da taba jikinta da wasa da ita da runguma ta, kamar da shi wanda mai takardar ya ce. To kaga wanda mai azumi an hana shi wannan, fala yarfus. Yace wala yashab, kuma kada ya riƙa yin surutu, faɗi banza faɗi fi. Wa shatamahu ahadun, idan wani mutum ya zage shi, auka talahu, ko ya nemi ya faɗa ko rikici ko wato ya so kirkiro rikici a tare da shi, shine auka talahu. To sai ce falyaqul inni sa'im, falyaqul inni sa'im, ya ce a ni azumi nake yi. A wata riwaya falyaqul inni mru'un sa'im, ya ce a ni mutum nake mai azumi, saboda haka bana faɗa ba ni rikici da kowa. Abin nufi cikin hadisin nan shi ma ya ce fala yarfus, wa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus. Don haka zai zama babban kuskure a ce mutum yana da azumi kawai don yana da sabon aure ya kama rungumar iyalin shi. Wannan kuskure ne, ba daidai ne ba. Duk da cewa ya zo cikin riwayar Aisha radiyallahu anha, tana ba da labarin cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbil wa yubashir wa huwa sa'im. Sai ta ce lakinnahu kana amlakakum li irbi, lakinnahu kana amlakakum li irbi. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbantan iyalinsa kuma yana runguman iyalinsa wa huwa sa'imun, alhali yana azumi. Annabi yakan yi wannan sallallahu alaihi wa sallam. Amma Aisha ta ce walakinahu kana amlakakum li irbi, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ku ƙarfin mallakan sha'awarsa. Saboda ka annabi ko ya sumbanci iyalinsa ko ya rungume su, ba abin da zai faru, saboda ya kasance amlakakum li irbi. Kai ku ba za ka yi wannan ba. Eh ma kace kana iya wani lokacin in kai wani abu da ya faruwa. To shi yasa malamai suka ce san ba daidai ne ba azumi ya riƙa yin wannan ba gaskiya. Kar ka ɗauko wannan riwaya ta Aisha ka ce don ta to ya rama wannan rana, ya rama wannan rana. Ina fatan gani wannan shine magana mafi inganci. Akwai malaman da suke cewa ba sai ya rama ba, dogaro da riwaya ta zo daga Abdullah bin Abbas, Allah shi da shi, cewa yana cewa as-sawmu lima dakhala wa laysa lima kharaja, as-sawmu lima dakhala wa laysa lima kharaja, cewa shi azumi bacin shi yana kasancewa ne lima dakhala, saboda abin da shiga cikin ciki, wa laysa lima kharaja, ba saboda abin da ya fito daga cikin ciki ko jikin ɗan adam ba. To da wannan suka ce ko mazi ya hito mutum ba sai ya yi qada'i ba, ba sai ya raba azumin ba. Amma muka ce abin da malamai suka rajjaha shine ramawa ake gaskiya. Dalili shi wannan asar na Abdullahi bin Abbas, as-sawmu lima dakhala wa laysa lima kharaja, suka ce abin da Abdullahi bin Abbas yake nufi da shi yana ishara ne ga abubuwan da suka tabbata cewa in sun fito a jikin mutum ba sa bata azumi, kama haɓo, Kamar amai, kamar wadi. Kun tuna da wadi ko? Ka je gurin fitsari, wadi ya fito maka, ba zai bata maka azumi ba. To suka ce wannan su ne Abdullahi bin Abbas yake ishara da cewa as-sawmu lima dakhala wa laysa lima kharaja. Sannan shi kan shi mazin yana ciki a daidai lokacin da ba mutum ya kirkiri fitowansa ba. Yawa, akwai wani dalili da ke sawa mazi ya fito maka, wato ba tare da kai ka kirkiri fitowansa ba, ba kai ne sabab ba, kai kai kosin ɗin fitowansa ba. Da suka ce to wannan shine abin da hadisin Abdullahi bin Abbas ko riwayar asar ɗin Abdullahi Abbas take nufi. Abin da fito maka irin wayannan to ba ya bata su. To amma mutumin da shi da kanshi ya kirkiran makansa fitowar mazi, haka kawai ka kama rungumar iyalinka tun da safiya ƙarfe 12, aka kai kirkiri ita mazi da kanka, saboda ka azumi ka lalace, sai ka rama azumi. Wannan shi ne abin da fi zama sawaba, wallahu ta'ala a'lam. Ga wani rubutu shi kuma mai tsawo, abin da yake cikin jumlace, wanda yana nuna cewa ba shi da lafiya, rashin lafiyan ya shafi zuciya, kimanin wajajen shekara 5 ne ko abin da ya kama da haka, kuma likita musulmi ya tabbatar masa da cewa yana iya a masa aiki wannan rashin lafiyar da yake fama da shi, amma aikin ba a yin shi sai Ibadan ko Lagos. Sannan likitan ya tabbatar mishi da cewa aikin nan babu ko tabbacin ya rayu, akwai yiwuwa ana gama aikin ya mutu. Ya ce to wannan shine yanayin da yake cikinsa, saboda haka yana ƙoƙarin yin azumi. Ya ce amma yawa, ya ce likitan ya ce ko dai a masa aiki ko a bashi magani ya riƙa sha, amma ya masa aiki to akwai yiwuwa ya mutu, in ba haka ba sai ya riƙa shan magani. To an bashi magunguna yana amfani da su, daga cikin magunguna akwai wanda yake sa yunwa kwarai-kwarai da gaske. Ya ce to haka dai yake rakakawa yana yin azumi, wata rana ya kai azumin, wata rana ba ya kai shi, ta jaran majaran dai haka yake yin wannan. To shi ne yake cewa to bai sani ba menene ya kamata yi ko, don akwai wahala cikin wannan yanayin da yake ciki dangane da azumi, menene ya kamata ya ce kuma ana bin shi ma azumi na wajen shekara 3, ana bin shi azumi na wajen shekara 3 a irin wannan wahala da yake cikin ta. Allah ya sauka mashi, Allah ya ba shi lafiya. To abin da asali kamar yadda ya ishara a cikin takardar shi, rashin lafiya ne yake fama da ita, wadda kuma rashin lafiyan tana ɗauke da yanayi kamar da ya ba da misali, yanayi mai wahala. Wahala shine ba a san ko ya warke ba ko ba zai warke ba, bal an ce ya yi aiki kila mai yawa ya mutu. Ga maganin da ake amfani da shi, shi kuma maganin ya sha shi akwai wahalalu a cikin sana, yunwa da sauransu. Don haka in ya jarraba yin azumi akwai wahala ƙwarai da gaske. To almuhimmu, ya zo cikin tafsirin Abdullahi bin Abbas, abin da aka rawaito daga gare shi dangane da Allah, faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala game da azumi, wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Ko cewa waɗanda suke iya yin azumi da wahala, amma da wahala suke yin shi sosai, su suwa da fidiya shine fansa na ciyar da miskini ga kowace rana. Akwai riwayar da aka samu wajen fassara wannan aya da cewa wa alal ladina yutiqunahu, suka ce akwai takadirin lawurin. Takadirin aya shine wa alal ladina la yutiqunahu, wa alal ladina yutiqunahu ay wa alal ladina la yutiqunahu, yana kan waɗanda ba sa yin azumin saboda tsufa ko rashin lafiya irin wannan. Fidyatu ta'amu miskin ko masakin. Sai almuhimmi da sai mutum ya ciyar da miskini gwargwadon wato yinin da ya sha ko adadin kwanukan da ya sha. Akwai riwaya da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, ita take son ishara zuwa gare ta, ita take da munasaba da wannan sosai. Don ya ce yakan iya yin azumin wata rana ya kai shi tajaran majaran da wahala, wata rana ba zai iya kai ba. Abdullahi bin Abbas abin da yake cewa wa alal ladina yutiqunahu, ya ce ma'anarsa shine yana kan waɗanda suke iya yin azumi Bi kulfatin wa mashaqqa fidyatu ta'am miskin. Yace yana kan waɗanda suke iya yin azumi bi kulfatin wa mashaqqa. Wato suna yin azumin, amma suna yin shi ne bi kulfatin wa mashaqqa, da wahala da damuwa. Saboda ka za su iya yin azumin, amma in sun yi azumin za su wahala, za su shiga cikin damuwa saboda yunwa, ila rashin lafiya ko tagayyara ko tsufa ko wani abin da ya kama da wannan. To wannan yana kan su fidyatu ta'am masakin ko ta'am miskin. To kaga wannan kenan hukuncin su shine ya ciyar gaskiya. Saboda abin da ya tabbata bayan wannan tafsiri na Abdullahi bin Abbas, nasoshi daban-daban na shari'a suna tabbatar da cewa asali takalifi shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda in abu ya zama zaka iya shi ba, to Allah bai wajabta maka kai shi ba. Yawwa, duk abin da zan baka iya shi, to Allah ta'ala bai wajabta maka yi shi ba. Sannan in ma kana iya shi da wahala ko da damuwa, Allah bai saka damuwa cikin addini ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Wannan sai ta zama ka'ida ce fiqhiyya. Duk abin da ya zama akwai kunci a cikin sa a addinance, to wannan ka ɗauka babu ma shi kawai, don Allah bai taɓa sa muku kunci a cikin sha'anin addini ba. Duk abin da in ka yi shi a cikin addini zaka kuntata, ka takura, to ka ɗauka ma babu shi. Kun gani? To ma dama yana yin wannan azumi da takura da wahala, to sai ya aje azumin sa kawai sai ya ciyar. Sauki ita shari'a kullum take duba mu mutane. Abin da zai saka ibada cikin nishadi da sauƙi shine shari'a take duba ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana nuhin sauƙi ne gare ku ku bayi. Wala yuridu bikumul usra, baya nufin tsanani da wato ainihin sa ku cikin damuwa da irin wannan. Don haka ala kulli halin irin wannan matsala, duk wanda ya samu kanshi cikin ta, hukuncin sa shine ya ci abincin sa sai ya ciyar, tunda babu fatan ya warke ma. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya sauka mashi, ya bashi lafiya da sauran yan uwa musulmin da ba su da lafiya. Da kuma ni ce muna cikin suratu Yusuf, wanda darasin mu da ya gabata mun kwana kan aya ta nawa ne mana? Eh? Zalika kailun yasir ko? 65 yayi. To saboda ka za mu tashi kenan kan aya ta 66. Aya ta 66, qala lan ursilahu ma'akum wa ta'tuni mawthiqan min Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. وما أغني عنكم من الله من شيء، إن الحكم إلا لله، عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Na'am. To shi qala lan ursilahu ma'akum, wato ya ce sam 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 ba zan aika shi tare da ku ba hatta tutuni mawsiqan min Allah, har sai kuka wani da wani alƙawari daga Allah da ta'tunani bihi, cewa tabbas za ku zo mani da shi, in kun fita kenan za ku dawo da shi, illa an yuhata bikum, sai fa idan an kewaye ku yadda abin ya fi ƙarfin ku kenan. Falamma atawhu wa atawhu mawsiqahum, yayin da suka zo mashi da alƙawarin nasu, Wanda ya nema. Qala, sai ya ce Allahu ala ma naqulu wakil. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala shine abin dogaro game da abin da muke wada, ko kuma shine wakili, shine mai tsaro, shine mai shaida. Wa qala, sai ya ce ya bani, ya ku yayana, la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga garin Misra min babin wahidin, ta ƙofa ɗaya. Amma idan kuka je, wa dkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga garin ne ta ƙohohi daban-daban, ko raba kan ku kenan, wayanda su shiga nan, wayanda su shiga ta wannan ƙofa. Amma duka wannan abin da nake gaya muku ku yi shi, wa ma ughni ankum min Allah min shay, bai ya kare ku daga komai, daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta ko ya kaddara. Inil hukmu illa lillah, hukunci bai kasance ba sai ga Allah madaukakin sarki. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma masu dogaro su dogara ne gare shi shi kadai subhanahu wa ta'ala. Wannan shine, wallahu a'lam. A jiya babu shakka ta 64 ce muka kwana, ba ta 65 ba. Mun duba irin yadda tattaunawa ta gudana tsakanin Annabi Yaqubu da 'ya'yansa, wato bayan sun iso, sun ɗauko nan abincin da suka siyo ko suka auno daga Misra, sun zo gida, sai suke bijiro shi da buƙatar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya nuna musu na cewa su zo mashi da wani ɗan uwa nasu wanda suka haɗa uba da shi. Kuma suka gaya mashi cewa an hana musu, wato za a hana musu su sake zuwa su sayo abinci, ba za a ba su damar su je su auno abinci a can Misar da su zo da shi wa iyalansu ba, in dai ba su zo da wannan ɗan uwan da shi sarkin cewa da Annabi Yusuf ya buƙaci a zo da shi ba. Da haka suna ƙoƙarin gamsar da Annabi Yaqub alaihi salam cewa ya yarda ya tura Binyamin kenan a tare da su, kuma su za su ba shi kariya, za su tsare shi. Shi ne shi yake cewa ai ba zan amince muku game da Binyamin ba sai irin kamar yadda na amince muku game da ɗan uwansa Yusuf ba. Irin dai wannan abin da kuka nema, wannan abin da kuka nema game da Binyamin, a irin shi ne kuka nema in yi maku game da Annabi Yusuf, amma abin da ya faru ne ya faru. Ya ce amma Allah ta'ala shi ne khairun hafiza, shi ne mafi alkhairin mai ba da kariya, mai yin tsaro, wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah shi ne mafi jinkan masu jinkai, shi ne mafi rahama masu rahama. Wanda muka ce malamai sun ce wannan magana da ya musu kuma ya rufe da cewa wallahu khairul hafiza wa huwa arhamur rahimin, ya nuna cewa babu shakka bai amince da kariyar da suka yi alkawari bai wa ɗansa ba. A zuciyarsa bai gamsu da wannan kariyar ba, saboda sun taɓa yi mashi irin wannan alkawarin game da Yusuf, ba su iya cikawa ba. Don haka ya fawwala al'amari ga Allah cewa fallahu khairul hafiza, saboda ka kenan kariya Allah nake nema ba ta ku ba, don ku ba ku yin komai. A cikin wannan kuma kenan akwai alamun cewa ya gamsu, ya fara karkata da cewa zai tura shi Binyamin a tare da su. To shine a cikin wannan tattaunawa da suke ta yi da shi, sai ya ce walamma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe kayayyakinsu, wannan kayan abincin da buhuwan da waye da suka ɗauko wanda suka so daga Misra a hannun Annabi su kenan. To suka zo suka buɗe wannan kayayyakin, wajadu bida'atan ruddat ilayhim, sai suka samu wannan kayan bida'atun, wato kuɗaɗen su. Bida'a muka ce shine as-saman, kuɗin da suka je siya abinci, sai suka same su ruddat ilaihim, an dawo masu da su a cikin buhuwa. Ko wani buhu suka buɗe ga kuɗi a ciki, ko wani buhu suka buɗe ga kuɗi a ciki. Sai ce kalu, sai suka ce ya abana, ya kai mahaifinmu, suna magana da Annabi Yaqub kenan. Suka ce ma nabghi, me muke nema cikin wannan magana? Hadhihi bid'atuna ruddat ilaina, yanzu waɗannan su ne fa kuɗaɗen mu Ruddat ilaina, an dawo mana da su, ba a ma karɓa ba, ga abinci kuma ga kuɗin an dawo mana da su. Hadhihi bida'atuna ruddat ilaina. Ya abana ma nabghi, ya mahaifin mi muke nema? Ita wannan ma da ta zo cikin ma nabgi, ma ce istifhamiyya, wato ma ce wace ake amfani da ita wajen tambaya. Ibn Jarir Tabari rahimahullah a tafsirin sai yake cewa game da faɗin Allah ta'ala ya abana, qalu ya abana ma nabgi, ma nabgi, ya ce fa ka'anna fil kalami, fa ka'anna al kalama mabniyun ala kalamin mahdhufin. Yace kamar dai wannan magana da suka ce ya abana ma nabghi hadi bid'atuna, ya ce wannan kamar dai zance ne da aka gina shi akan wani zance wanda an shafe shi ba ambace shi cikin nassin Qur'ani ba. Takadirin sai shine cewa wato innahum akhbaruhu bima fa'ala lahum Yusuf min ifa'il kayl wa ikramihim wa ihsan ad-diyafati lahum haythu kana lahum khayr al-munzilin. Wato su ɗayan nasa sun ba shi labarin irin abin da Annabi Yusuf ya yi musu alaihi salatu wassalam, min ifa'il kayl, na cika musu ma'auni. Ma'auni da suka zo an cika musu, babu wani kwangi, babu wani tauyewa. Sun gaya mahaifin haka. Wa ikramihim, kuma sun haɗa wa uban yadda wato Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya mutunta su, ya girmama su. Sannan wa ihsanin diyafati lahum, sun ba shi labarin irin yadda ya kyautata musu diyafa, ya sauke su inda ya kamata. Shine ce haisu kana lahum khairal munzili, ya zama gare su mafi alkhairin mai sauke mutane. To da suka bashi duk wannan labari, shine sai suka ce da shi ayyu shay'in natlubu ba'da hadha al-ikram, shine ma nabghi, ma nabghi bi ma'ana ayyu shay'in natlubu ba'da hadha al-ikram. Yanzu kai baban mu muke nema bayan irin wannan karramawa da kai mana? Sannan thumma ba'da kulli hada aidan hadhihi bida'atuna ruddat ilayna. Bayan duk wannan karramawa ba ka duba gani, hadhihi bida'atuna ruddat ilayna, ga kuɗaɗen mu an dawo da su. Ina fatan kun gani. Saboda ka magana kamar an gina ta ce bisa ga wannan zancen wanda za ka kaddara shi a hankalci. Duka kuma wannan suna faɗin shi ne don su daɗa dama mahaifin nasu zuciya, su gamsar da shi, su sa ya natsu a cikin wannan lamari na yarda ya tura Binyamin a tare da su. Wanda shi ne ya abana ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilaina. Saboda ka sai suka ci gaba da mashi irin wannan sharhi kamar da muka ce da su da da shi. Kun gane ko? To shi yasa kamar da shi Ibn Jarir Tabari ya ambata, haka aka rawaito daga Imam Qatada rahimahullah a tafsirin fadan Allah ta'ala ma nabghi. Imam Qatada yake cewa ai ma nabghi wa ma abana inna bida'atana ruddat ilaina wa qad waffa lana al-kayla. Ma nabghi ya ce abin da suke cewa ma nabghi wa haka, baba me muke nema bayan wannan? Sannan in hadhihi bida'atana ruddat ilaina, wanda su ne kuɗaɗen mu da muka je da su an dawo da su a karɓa ba. Wa kad awfa lana al-kayla, kuma alhali wannan bawan Allah basaraken nan ya cika muna awo. To me muke nema? Ai abin da muke nema duk abin da ya kamata ya mana ai mana. Saboda ka kai muna neman ka tura Binyamin ne ba don wani abu ba, kawai don ya ce a zo da shi, in ba a zo da shi ba ba zai ba mu abinci ba, zai sai mana abinci. Saboda kenan ka yarda ka tura Binyamin a tare da mu, wa namiru ahlana, wa namiru ahlana, sai mu auro ma wato ainihin iyalan mu abinci daga can wannan ƙasar ta Misra mu zo da shi. Shine wa namiru ahlana. Wani fi'ili na namiru mushtaqun ne min al-mayl. Al-mayl shine masdarin, saboda ka aka ce, zaka ce, akan ce mara yamiru mairan.
Almairu shine shira'u ta'ami wa hamluhu min wato ila al-ahli min baladi, wato ka sayo abinci ka ɗauko shi don iyalinka amma daga wani gari. Ba ka je kasuwa garin ku ba, ba ka je kasuwa garin ku ba, a ka je wani gari ne, tafiya ta musamman can kasuwa abinci ta hanyar auno shi, ka dawo garin ku da ka kawo iyalanku. Shi ake kiran shi da suna almairu. A wannan ma'anar da suka ce wa namiru ahlan, sai mu je can Misar ɗin mu takaka a garin ko ƙasar, mu sayo mu auno wannan abincin wa iyalanmu, shine wa namiru ahlan. Ina fatan gane ma'ana almairu. Almairu muka ce shine a mutum ya tafiya ya je wani gari ya siyo abinci ya dawo da shi garin su na iyalansa. Wani mawaƙi na cewa wai ba astuka ma'iran fa makasta haulan mata yati diyasu kaman tagisu. Wai wani yaron sa ne ko wasu hidima ya tura don ya tafi ya ta musamman je wani gari ya kawo abinci, yake cewa ba astuka ma'iran, ma'iran min almayr, ba astuka ma'iran, na tura ka ma'iran kana mai zuwa can wani gari ka auro abinci ko ka so abinci don iyalai, fa makasta haulan, ka je ka makale kai zama ka tsawon shekara guda baka dawo ba. Wanda aka tura sai abinci wa ya je wani gari ya makale shekara guda. Ba astuka ma'iran fa falabista ko fa makasta haulan, sai ce mata ya ti diya su kaman tagisu. To shi ne agajin ka zai zo wanda ake son a agaza? Kai an tura ka sai abinci ka je ka makale shekara guda, to yaushe agajin naka da kawo abincin ya amfani wanda ake son a ba abinci? Wannan dai al'amu shi ne wannan biyu ahlana, mu auna abinci daga can garin mu zo wa iyalan mu da shi, wa nahfazu akhana, mu kiyaye ɗan mu. Kun gane ko? Wannan shi ne. Saboda haka kenan a duk wannan bayani nasu suna nufin cewa idan annabi Yaqub mahaifinsu kenan ya yi muwafaqa ya amince cewa zai tura Binyamin a tare da su, to a cikin wannan akwai ziyaratul mairi ko ziyaratul mairi ta'am lil ahl, akwai samun ƙarin abincin da za a auro ya ƙaru ya daɗu wa iyalansu. Domin kamar muka ya jiya su 10 ne ko? To idan aka yadda aka tura Binyamin a tare da su, kaga za su zama su 11. Su kaga babu shakka abin da mutane 10 za su ɗauko na abinci ba za ka haɗa shi da abin da mutane 11 za su ɗauko ba. Na 11 ya fi yawa. Kun gane ko? To wannan shi ne. Saboda shi yasa suka ce wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'ir. Wa nahfazu akhana, saboda ka amince mu je da shi, wa nahfazu akhana sai mu kiyaye ɗan uwanmu, za mu tsare shi, za mu ba shi kariya, wa nazdadu kayla ba'ir, sai kuma mu ƙara awo na kayan raƙumi ɗaya. Idan da raƙuma 10 ne, yanzu in ka ba mu dama muka je da shi, to za mu samu daɗin ƙarin kaila ba'ir, wato awo da kayan raƙumi ɗaya. Saboda haka a madadin 10 sai mu samu 11 kenan. Kun gane ko? To wannan shi ne. Saboda haka suna ƙarfafa ma mahaifin nasu cewa ne za su ba shi kariya, wa nahfazu akhana, don su sanin ne matsalar take. Kun gane ko? Sannan kuma suna ambata mahaifin nasu fa'idar da za a samu idan ya amince ya tura Binyamin a tare da su. Wannan fa'ida ita ce wato wani zadu kai da ba'i, za mu ƙari samu, wato za mu samu ƙarin awo da kayan raƙumi ɗaya. Saboda ga wannan sai abincin da za mu ɗauko mu zo wa iyalai da su da shi kenan zai ƙaru, zai ƙaru. A madadin kayan raƙumi 11, kayan raƙumi 10 zai zama kayan raƙumi 11. Kaga wannan akwai fa'ida a cikinsa. Wannan shine wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'ir zalika kaylun yasir. Wannan awo ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi muka je zai auna mana, babu wani abu da shi ya ce mu je dan wannan namu, babu wata damuwa a cikin wannan, babu kawai sai ka amince da wannan buƙata ta mu. Sai a ɓangaren shi annabi Yaqub mahaifi kenan, kada sai ce lan ursilahu ma'akum, lan ursilahu ma'akum, ya ce san ba zan aika shi a tare da ku ba, ba zan amince in tura shi a tare da ku ba, hatta tutuni mawsiqan min Allah, har sai kun ga wani da wani alƙawari na musamman daga Allah Tabaraka wa ta'ala, la ta'tunani bihi, cewa tabbas za ku zo mani da shi. Idan kuka fita da shi, To tabbas za ku dawo wani da shi, illa an yuhata bikum, sai kawai da an kewaye ku yadda ba za ku iya yin wani abu, abin ya fi ƙarfin ku. Kun gane ko? To wannan shi saboda haka kenan lan ursilahu ma'akum, ba zan yarda in tura shi tare da ku ba. Amma cikin hikima ta Ubangiji sai ya kawo musu sharadi. Yau bai ce lan ursilahu ma'akum shi kenan magana ta kare itlaqan, ba zai aka kuma sai ce hatta tutuni mawsiqan min Allah la ta'tunni bihi. Wannan shine sharadi. Tabbas sai kuma wani da wani irin alƙawari daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mawsiqan min Allah, a nan wani suka ce al-mawsiq asalin sa ne huwa al-ahd, shine alƙawari. Kun gane ko? Al-mawsiq aw al-mithaq shine al-ahd, alƙawari. Amma abin da ake nufi da mawsiqan min Allah a nan wurin, malaman tafsiri suka ce shine wato al-Imam Bakari yake cewa abin da ake nufi da al-mawsiq ko mawsiqan min Allah a nan wurin shine ya ce huwa al-ahd al-mu'akkad bil qasm billahi ta'ala, wal ahd al-mu'akkad bil qasm billahi ta'ala. Wato alƙawarin da mutum zai ɗauka kuma ya haɗa alƙawarin da rantsuwa da Allah madaukakin sarki, to shine ake ce da shi mawsiqan min Allah. Saboda kenan sai sun yarda su yi alƙawari cewa tabbas za su dawo da Binyamin kuma su rantse da Allah. Ina fatan wani shine mawsiqan min Allah. Wani su malamai suka ce mawsiqan min Allah huwa al-ahd al-mu'akkad bi ishhadillahi alayhi. Wato shine alƙawarin da aka ƙarfafa shi ta hanyar ai alƙawari a ce Allah shi ne shaida. Ko gane ba, ba a rantsi ba, an yi dai alƙawari a ce to wannan alƙawarin Allah ta'ala shi ne shaida. To alƙawarin da aka yi da irin wannan siga suka ce shine mawsiqan min Allah. Kun gane? Wallahu a'lam. Saboda haka kenan zai iya yiwa hatta tutuni mawsiqan min Allah ya zama cewa abin da yake nufi da wannan, sai alƙawari su ɗauki alƙawari za su dawo da shi sannan su haɗa da rantsuwa da Allah. Ko kuma zama abin da yake nufi da hatta tutuni mawsiqan min Allah ya zama yana nufin su ɗauki alƙawari tsakanin su da shi cewa za su dawo da Binyamin kuma Allah ne shaida akan wannan alƙawarin da suka ɗauka. Ina fatan gani. Hatta tutuni mawsiqan min Allah la ta'tunni bihi, cewa lalle za ku zo mai da shi. Kun gane ko? Almuhimmi ya nemi su nuna alƙawari saboda ƙarfafa wato buƙatar cewa lalle akwai buƙatar a dawo da Binyamin kenan, kada illa yuhata bikum, illa an yuhata bikum, sai fa idan an kiwo za ku dawo da shi kadai sai ya samu matsala, shine illa an yuhata bikum, sai ya kewaye. Menene illa an yuhata bikum? Wanda yake nufi sai in an kewaye, wani na nufin ni. Al-Imam Mujahid rahimahullah an rawaito daga gare shi yake fassara illa an yuhata bikum, ya ce illa an tahliku jami'a, illa an tahliku jami'a. Wato ku yi alƙawari za ku dawo da Binyaminu illa an yuhata bikum, wato sai dai in aka kashe ku baki ɗaya. Amma ko mutum guda ne daga cikin ku, ku yi alƙawari mutum guda ne zai dawo da Binyamin. Ina fatan gani. Don haka illa an yuhata bikum yana nufin sai in dai an kashe ku gaba ɗaya ku ba. Wani shi ne fassara al-Imam Mujahid. An rubuta daga Imam Qatada, shi kuma ke fassara illa an yuhata bikum, ya ce illa an tughlabu hatta la tutiqu dhalika. Illa an tughlabu, ya ce sai dai kadai idan an rinjaye ku ne, hatta la tutiqu dhalika, ta yadda ba za ku iya halartowa da shi ba. An rinjaye ku, abin ya fi ƙarfin ku ta yadda babu za ku dawo min da shi. In wannan har ga Allah haka kasance, to shikenan kaga wani abu ne da ya fi ƙarfin ku. Yawa ya ce ya Allah Qatada ya ce wani shine ma'ana illa yuhata bikum. Ina fata mun gani. To almuhimu dai ya ce lalle su dawo masa da shi bisa ga wannan alƙawari, sai dai sun halaka su gaba ɗayan su ko kuma rinjaye su aka yi ta yadda ba za su iya yin komai ba. Ya gidda musu sharadi kenan suna saurare shi. To su kuma ɓangaren su sai suka tarbi aradu da ka. Suka tarbi aradu da ka, suka ɗauki alƙawarin kamar yadda mahaifin ya nema. Shine falamma atawhu mawthiqahum. Yayin da suka zo masa atahu ko? Ha?
Falamma atawhu mawthiqahum, yani suka zo masa da alƙawarin sa, suka bashi alƙawarin su. Saboda alƙawarin suka bashi shi kamar yadda ne, kun gane ko? Yadda ya nema haka suka bashi alƙawarin. Kenan in ma suka ɗauki alƙawarin suka rantse da Allah, ko kuma suka ɗauki alƙawarin suka ce mashi Allah ne shaida akan wannan alƙawarin. Wannan shine falamma atawhu mawthiqahum, yayin da suka bashi alƙawarin da ya nema, suka yi abin da ya nema na ɗauka alƙawari. Wato imani suka nemi suka cika alƙawarin kamar da ya nema ta hanyar rantsuwa ko saka Allah a matsayin shi ne shaida. Yanzu da wani abu ya faru sai ya kai ga mataki na gamsuwa nau'a ma. Qala Allahu ala ma naqulu wakil. Ina fata gani. Yawa, falamma atahum mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Sai ce to Allahu ala ma naqulu wakil. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai shaida, shine wakili game da abin da muke faɗi tsakanin mu da kai. Alƙawari muka ɗauka, kun ɗauka, kun yi rantsuwa ko kun ce Allah ne shaida, to Allah shine wakilin mai shaida, shine mai kula, shine mai shaida, shine mai tsaro, shi ya san duk abin da wani abin da muke faɗa yake, kuma shi ke shaida, shi ke kula da shi. Kun gane ko? Qala Allahu ala ma naqulu wakil. Allahu ala ma naqulu wakil. Ibn Jarir Tabari ya ce ma wannan ibara Allahu ala ma naqulu wakil, ya ce shine Allahu shahidun wa hafizun alaina bil wafa'i bima naqulu jami'a. Wato Allah ta'ala shine mai shaida, shine mai tsaro a kanmu ta hanyar cika abin da muke faɗi mu ɗin da baki ɗaya. Allah shine mai shaida, shine ya sani, shine yake kula da wannan lamari. Shine falamma atahu mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil. Yanzu an kai ƙarshe wannan gaba, ya aminta ya muwafaka bisa ga alƙawarin da suka ɗauka. Don haka kenan yanzu amince za a fita da Binyamin. Yanzu kamar ka ce an kai ga lokacin da tafiyar aka kimtsa ta za su tafi. Kun gane ko? Yanzu aka kai ga wannan gaba za su fita, shine ce wa qala ya bunayya a ya bani ya ko ta karanta wannan malako. To sai wa qala, sai annabi Yaqub ya ce ya bani ya ku yana, za su fita su bar Filistin su doshi Misra tare da Binyamin ko da mun buƙata a su abinci karo da ya ce ya bani ya ku yana la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga garin Misra min babin wahidin, ta ƙofa ɗaya. La tadkhulu min babin wahidin. Kun gane ko? Wato kenan idan kuka je kuka sauka a Misra din za ku shiga garin, to kar ku shiga min babin wahidin, ta ƙofa guda, ku rubutu haka da ku 11 ku shiga garin Misra ta ƙofa guda, kar ku yi haka. Ina fata gani. Amma yadda za ku shi ne a madadin haka wani kulubin abuwabin mutafarriqa, ku shiga garin Misra ne ta ƙofofi daban-daban, min abwabin mutafarriqa, ta ƙofofi daban-daban. Kamar da aka sani tarihin da dukkan wani babban birni to za ka tarar yana da ganuwa ne ko? Yau yana da ganuwa, wannan katanga ko garu da ake kewaye gari da shi saboda matsala da ta shafi tsaro. To idan aka yi wannan ganuwar ko garu ko katanga da ake zagaye gari da ita, to aka yi ƙofofi gwargwadon adadin da mutanen gari suke buƙata. Duk tsahin ruwa har nan gari muna da wannan ko? Sauran sai da wancan ƙofar kaza har da ƙofar har suna yake samu su, ƙofar kaza da ƙofar kaza. Yau shi ne ke gaya masu in suka je kada su ɗunguma su shiga cikin garin Misira ta ƙofa ɗaya, amma su rarraba wajen kulubin abubuwan mutafarriqa, saboda ba su shiga ta wannan ƙofa, wani adadi kuma su ƙara gaba su shiga ta wannan ƙofa, wa haka ba. Shi ne wajen kulubin abubuwan mutafarriqa. Ina fatan kuma ne. To wanzu wannan shi wanda ya su shiga ta ƙofofi daban-daban, kada su shiga ta ƙofa guda rututu su da yawa hakan nan. Riwaya ta tabbata kamar da riwayoyi kai zan ce ba ma riwaya guda ba sun tabbata kamar da Ibn Jarir Tabari ya ambata a tafsirin sa da isnadi zuwa ga yawa daga cikin salafu salih, as-salafu salih. Misali Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, Da al-Imam Dhahhak da al-Imam Qatada da al-Imam Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, duka waɗannan magabatan dukkaninsu sun ci dalilin da yasa Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam ya musu irin wannan taujihi, ya musu wannan irshadi na cewa kada su shiga garin Misra ta ƙofa da ya rubuta su 11, amma su karkasa su shiga ta kofofi daban-daban. Dalilin wannan suka ce huwa annahu khafa alaihimul aina, khafa alaihimul aina, wato ya ji musu tsoron kandun baka ne. Wadhalika annahum kanu kusuran wa ala hay'atin wa suratin jamila. Wannan ya kasance ne saboda su suna da yawa, kuma mun ci su wajen 11 ne, saboda ka suna da yawa, sun kasance suna da yawa. Wala hay'atin wa suratin jamila, kuma mutanen da sun kasance suna cikin sifa da kama da sura mai kyau, mutane ne kyawawa da kuma suna kan kamanceceniya da juna. To idan suka zo rubutu a matsayin su na baki suka wuce, duk wanda ya gansu abin zai ɗauki ido, zai ɗauki hankalin mutane gaskiya. Na farko kenan. Sannan na biyu, kasantar su ala hay'atin wa suratin jamila, wannan yana iya sa wani mai aini wato ya kalle su bai ce tabarakallahu fihi ba ko barakallahu fikum ba, sai wani abu ya faru. Ina fatan gani. To saboda jin tsoron wannan al'aini din sai ce to kada su shiga ta ƙofa guda. Al'ainu kamar da aka sani shi ne aka muke ce shi kandun baka ko? Al'ainu shine kandun baka, haka ake fassara shi da Hausa. Riwayoyi daban-daban sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da mas'alar kandun baka, al'ainu, cewa gaskiya al'ainu shi akwai shi gaskiya ne, amma shi ba sihiri ne ba, ba maita ne ba. Kandun baka shi ne mai taba jama'a, maita daban, kandun baka ne daban. Shi kandun baka malamai suka ce wani tasiri ne Allah ta'ala yake sawa ga mutum, zuciyarsa, idanunsa, shi bai ko sani ba, wani lokacin bai ko sani ba. In ya ga abu ya burge shi, ya ba shi sha'awa, to ma dama bai ce barakallahu fihi ba, to yanzu wannan abun zai samu matsala. Kun gane? Haka dai abin yake. Abin yana iya lalacewa, abin ma yana iya mutuwa mai rai. Kun gane? In mota ce tana iya samun matsala, in dabba ce tana iya samun matsala, bal ko mutum ne ko yana iya mutuwa. Kuma shi mai ainihin bai ko san ya aka yi abin ya faru. Kun gane? Sannan bincike na malamai ya cewa a wani lokaci al'ainu ɗin nan, na'am, ba sihiri ne ba, kuma shi mai shi ba shi ne yake taɓa wata rawar gani wajen samuwar abin ba. Amma dai suka ce bincike ya cewa wani lokaci al'ainu din kuma yakan ƙarfafa ko ya samu a sanadiyyar hasada da ta gini cikin zuciyar shi mai ainu din. Ina fata gani. Yawa, idan ya ga wani abu ya burge shi ba sha'awa, sannan kamar ya ji haushin wannan abin, to sai ainu din ya yi tasiri da izinin Allah. Kun gane ko? To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kasanto shi mai ainu din shi bai kusa yana da shi ba. Kun gane? Bai kusa yana da ainu din ba, don ba wani abu ne da zai ce kaza ya zama kaza ba. Da ya ga abun ya burge shi ko hasada ta kullu shi zuciya shi game da wannan abu, shi kan sa abin ya faru. To kasanton kenan mai aini bai san mai da aini ba. Maiki sallallahu alaihi wa sallam ce idan ɗaya ku ga wani abu ba sha'awa, yi sauri ya ce barakallahu fi, ya sama da albarka ce. To shikenan aini din ko da shi aini din ko shi wanda mutum yana da aini ma dama ya ce barakallahu fi, yanzu aini din ba zai zama yana tasiri ga wannan abin wajen hallaka shi ko kashe shi ko ya samar da wata matsala gare shi. To wannan da shi ne al'aini, ina fata gani. Amma akwai mai tako mai ta ita wannan malamai sun tabbatar da sihiri ce. Yawa, sihiri ce ta mai ta gaskiya, ba ita ce aini. Saboda ita mai ta da kuke ganin ta, asalin ta kirkira ta ne ake kirkira ta ake. Wannan shi ne gaskiyar magana. Na'am, mutum na iya zama maye, amma shi bai sai da aka ya zama maye. Amma idan aka yi zama maye, asali gadon mai ta yi.
Ko ba gane ba? Wato ina son ce da ku, ita maita akan gaje ta, akan gaje ta. Game da ciki kuma ke gwada wallahu alam suke ce akan gaje ta ne ta fuskar nono. Bi ma'ana in uwan mutum mai ya ce, to yana zama mai, zai zama mai. Kun gane? To yanzu in uwan mutum mai ya ce sai zama mai, kaga shi ya da zama mai bai sani ba. Wato haka kai kan shi mai, shi ne ke son ce da ku. Kun gane? To amma ita ko uwarta ko uwarta, asalin mai tun nake so in ce sihiri ce. Haka yake gaskiya, sihiri ce jama'a. Shi yasa wani lokaci wani abu ne ake har haɗawa a ci, a ci a haɗa kaza, a yi kaza, a yi kaza, sai a ce ka ci ko da shi ne dai ala kulli halin wani surkulle ne da harkar sihiri. In mutum ya ci wannan abin adadin kwana kaza ko da quantity kaza, sai kawai zan waye, sai kawai zan waye. Don haka sai zama kana tsaye ɗin nan da rigarka da ɗan ciki da waye zai daga da hancinka. Abin mamaki, abin mamaki. Da tuwayen da mai zai ce ga hancinka nan. Kuma da wannan mai kan da take sihiri ne yana sai ce ya kama kurwanka. Ko haka ke ba? Da kashe a ce sai ce ya ba wani kurwan ko shi ya kashe ta ko wani abu inda wani abu da suke da saboyi. To wannan ba shi ba kan baka ne ba gaskiya. Ba kan baka ba, wannan sihiri ne, kafirci ne ba gaskiya. Don haka mai yi sai su gyara wanda suke Hausawa ne musulmi zan ce ko su kula da maita, ba addini ba ce gaskiya, abu ce mai haɗarin gaskiya. Allah ya kiyaye. Abin da kai ga wannan magana jama'a shine yana son ce da ku Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya ce ma yayansa kada su shiga cikin Misra ta ƙofa guda, amma su shiga ta kofofi daban-daban saboda kauce ma haɗuwa da wani mai kallon baka ya kalle su, kallon bakan sai ya tasiri gare su. Ko gane ko? To wannan shi ne. قال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. Sai ce wa ma ughni ankum min Allah min shay. Wa ma ughni ankum min Allah min shay. Yace amma ni wannan magana da nake muku cewa idan kuka je ku shiga ta kofofi daban, kar ku shiga ta ƙofa guda. Wa ma ughni ankum min Allah min shay. Yace ba na iya kare ku daga komai, daga kaddara ko hukuncin Ubangiji. In Allah ya kaddara sai aibu ya shafe ku, ban iya kare ku, ban iya kare ku. Amma dai na ce ku yi haka ne saboda abin da ake cewa al-akhdhu bil asbab. Amma wa ma ughni ankum min Allah min shay. Shi yasa Ibn Jarir Tabari ya ce ma ughni wa ma ughni ankum min Allah min shay. Yace abin da Annabi Yaqub yake nufi shine la aqdiru an adfa'a ankum min qada'i Allah alladhi qadahu alaykum min shay'in saghirin wala kabirin li'anna qada'ahu nafidun fi khalqihi. Yace la aqdiru an adfa'a ankum min an wa an adfa'a ankum min qada'i Allah, ba na iya tunkuɗe muku wani hukuncin Allah, kaddara Ubangiji alladhi qadahu alaykum, wanda hukunta zai same ku, ban ya kare muku shi, ban ya tunkuɗe muku shi, ban ya kore muku komai na wannan mishe na wani abu sagir wala kabir, ko ƙarami ko babba, ban ya kare muku wanda ban ya tunkuɗe muku wannan gare ku. Li'anna qada'ahu, ya ce domin abin da Allah ya hukunta hukuncinsa nafidun fi khalqihi, mai zartuwa ne cikin halittunsa. Cewa ku shiga cikin garin nan ta ƙofofi daban-daban ku raba kanku, wannan ba yana nufin zan kare ku daga kaddarar Ubangiji ba. Shine wa ughni ankum min Allah min shay. Ina fatan gani. To wannan shine abin da ya faru. Malamai a ƙarshen wannan suke cewa wannan nassi da sauran nassoshin da suka kama da shi, kun gani, yana daga cikin, ko kace suna daga cikin nassoshin da suke nuna halaccin al-akhdhu bil asbab, cewa in ka doshi kaza cikin lamuranka to ka riƙa duba asbab kuma ka yi amfani da su. Abu kaza yana zama sanadin kaza, ka kula da shi. Abu kaza yana zama sanadin kaza, ka kula da shi, tare da imani ka da kaddara, tare da imani ka da mi da kaddara Ubangiji, cewa ba ka kauce ba komai na kaddara da Allah ya hukunta gare ka, amma kuma shari'a ta nuna kai amfani da al-asbab a cikin komai ma. Shi yasa cikin kasuwa ko neman abinci ko sana'a akwai al'akhdhu bil asbab ko? In ka tashi da safe ka je ka buɗe shago ka, ai ka san Allah na baka kuɗi ko gida kake kwanci, amma aka ce ka je ka buɗe shago ko kuma ya zama ka gamsu haka ya halatta.
Ka je gona, kai shuka, kai waye, duk aikin da ka saka ka dole al'akhdhu bil asbab ne, ta cewa ka san arziki a hannun Allah yake. Ba ka da lafiya, ka sha magani, wannan al'akhdhu bil asbab ne. Allah shi ke ba da magani, shi ke warkar da ciwo, ba magani ba. Kamar yadda ƙoƙarin da ko kasuwa ko noma ko waye baya sa kai kuɗi, amma Allah shi ne ke arzika, wannan sabab ne kawai. Yaƙi, in za ku je yaƙi jihadi, ai kuna iya zuwa matsayin ku na musulmi masu gaskiya, masu imani, ku je ku fuskanci kafirai hannu rabbana, iji ba haushe ko ku je ba ku da komai, kuma Allah ya yi ku da ba ku sa, amma ba sai ku yaka nan. Sai Allah ya ce wa aidu mastata'tu. To ka gani, to ka duka shine al-akhdhu lil asbab. Kun gani? Saboda shi yasa malamai na aqida suke da ka'ida sananna mashahuriya cewa al-akhdhu bil asbab la yunafi at-tawakkul. Al-akhdhu bil asbab la yunafi at-tawakkul. A cikin sha'anin rayuwar ka kai musulmi, kai ka bi hanyoyi da bisa ga ɗabi'a, in ina son kaza, hanyar nan ce ne kamata in bi. To bin wannan hanya da riko da wannan sauran baya gwada baka tawakkali ga Allah, bai gwada cewa baka tawakkali ga Allah. Kun gane ko? Bai gwada baka tawakkali ga Allah. Shi yasa za ku ga ayar da ya ce wa ma ughni ankum min Allah min shay'in, sai ce innal hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Da muka dawo sai muka karanta aya insha Allah da izinin Allah ta'ala, da fatan da abin da muka wani bisa ga sawaba, Allah ya amfani da shi ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana, ya sha da cikin dukkan yan uwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.